Auwal Isah West ya fashe dakuka bayan bawa Ali Nuhu MD na hukumar tace fina-finai ta Najeriya da shi da mai sa'a ta rage wa Al'amin G Fresh raɗaɗin satar da aka mishi. Ga masu bibiyar abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood, a watan da muke ban kwana da shi ne mataimakin shugaban ƙasa tare da sahalewar shugaban ƙasa suka naɗa Ali Nuhu a matsayin shugaban hukumar tace fina-finai ta Najeriya, ma'ana wanda zai kula da al'amuran da suke faruwa na masana'antun fim ɗin guda biyu na Najeriya, Kannywood da Nollywood. Nan take 'yan ciki da wajen masana'antar ta Kannywood suka dinga taya Ali Nuhu murna bisa wannan mukamin da aka bashi, musamman ma da yake shi ɗan arewa ne kuma mai kishin Kannywood ne. Hakan ya sa wasu daga cikin manya-manya na Kannywood suka shirya mai gagarin Madina inda aka ci aka sha, sannan aka samu halartar jarumai da mata na cikin masana'antar ta Kannywood. Bayan kammala taron ne aka samu zantawa da wasu daga cikin jaruman na masana'antar ta Kannywood, inda aka tattauna da Auwal Isah West, inda yake bayyana irin farin cikin da ya ji cikin kuka na mukamin da aka bawa Ali Nuhu.
Akan wannan ranar ta farin ciki da na gani na mai gida da Allah ya ɗora shi a wannan matsayin, saboda yadda ya wahala da mu, ya taimaki rayuwar mu, mu ba 'ya'yan kowa ba ne, Allah ya mai da mu wani abu ta silarsa. Na daɗe ina da confirm zan ga wannan ranar bijai sayyidul wara, kuma yau gashi Allah ya cika min burina, ban mutu ba. Alhamdulillah, Allah na gode ba. Na ga wannan ranar da ido na yau, mai gidana dalilin sana'arsa da ya tsaya akan jarumi ne shi, masana'antarsa ita ce sana'arsa, ita ce abin alfaharinsa da iyalinsa da kowa na shi. Dan wani ne shi. Zan iya cika miki baki, zan miki jamu gaba ɗayan mu jarumai mata daga mace har namiji. Shi kaɗai ne wanda ya kamata ya zo ya fito ya girman kai ko ya tinkawo ko ya fakijin saboda mahaifinsa mai shi ne.
Bayan kowa ya da gida ya huta, sai can bidiyon G Fresh ya fita inda yake cewa: Bayan wallafa bidiyon ne inda ya bayyana cewa uwar ɗakinsa da shi da mai sa'a ta tura mashi naira 100,000 domin ya rage asara a satar da aka mashi.
Ina masu mini dariya ta an mini sata. Jiki da hamdala nake yawan turanci a halin yanzu. Me faru? Uwar ɗaki na ta ce, turo mini akan namba in rage maka asara jo. Haba jiki mara. Yi ni ma na sani, na sani wallahi tallahi me faru? Uwar ɗaki na, one of my uwar ɗaki, she's a famous celebrity, a TikTok ce sosai, yar film ce sosai, yar hayya hayya ce sosai. Ba na son in postin ɗin tailor ɗin, ta tura mana 100,000, ta ce min 100,000 ka rage hanya Kano State Material yau jiki din madara. Sai ta ce turo min account number ka, sai ne bim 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 bim, sai na ji gigigigigigigi ta kasan ta kashi na, ta kasan ta kashi na, ta kasan ta kashi na, ina ji 100,000 ta faɗo. Na ce me ya faru? Magana ake ta hayya hayya. So ranar da abin nan ya faru gaskiya kuɗin da fa da yawa, mana magana ake ta yan rafa rafa shekaran jiya nan a miƙe. Yauwa akwai magina wanda suke min gini na, yauwa so su ba su da problem ɗinsu. Abin da ya kawo wannan matsalar har na je ni ba na yawo da cash haka ai. Mana kuɗi da yawa fa. Mana rafa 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 rafa. Mana wanda ya je zai je sama ya taka leda, mai faru? Wallahi na sa su a nan, su da safe zan ba su kuɗin. Mana za a je a magana ake ta ɗora bene. So matsalar da aka samu kawai sai na saka kuɗin a jakata, jakar ƙuguna, sai na tafi na fita da su. So jakar gabaki ɗaya ce aka cire ta. Gabaki ɗaya ce aka cire ta. So na gode sosai uwar ɗaki na, kin rage mini kuma kin yi ƙoƙari. Me faru? Mana. So dalilin da ya sa aka wannan satar ta yi kenan, amma inda ba don haka ba, kuma da kati na da kuɗi na da me da mukullin gida da mukullin ɗaki da mukullin me ɗina duka suna cikin jakar. So gabaki ɗaya komai sai da na zo na yi sabo.
Komai sai da na zo ne sabo. To magana ake ta jiki da hamdala.
Dr. Ali Nuhu for his recent appointment as the new Managing Director of the Nigerian Film Corporation by the President of the Federal Republic of Nigeria, Bola Ahmed Tinubu. As a celebrated filmmaker, director, actor, and producer, his contribution to the growth and development of the Nigerian film industry cannot be overstated. His dedication, creativity, and passion for the arts have significantly shaped the industry, making him a well-deserved choice for this prestigious position. Ali Nuhu is a renowned Nigerian filmmaker who has made significant contributions to the Nigerian film industry. He was born on the 15th of March 1974 in Maiduguri, Borno State, Nigeria. He rose to become an influential figure in the world of African cinema. He began his acting career in the 90s, appearing in various television series and films. His talent for storytelling and passion for the arts led him to explore different aspects of the film industry. In 1994, he made his debut in a drama titled Based on the True Story, which was produced by the National Television Authority, NTA Jos, and directed by Auwalu Salihu. Afterwards, in 1999, he featured in a movie titled Abin Sirrini, which was produced by late Rabiu Ibrahim and directed by late Tijani Ibrahim. He got his break same year in Hafiza Bello's Dijangala, which was also directed by late Tijani Ibrahim. This fetched him more offers as scripts kept coming in. Dr. Ali Nuhu is best known for his role in Awal Muhammad Sabo's Sangaya and Yakubu Lere's Wasila, two of the highest grossing films in the history of Hausa cinema. He has won several awards in various categories in and outside the country. Some of these awards include the Fina-Finan Hausa at Yahoo Groups Award, Arewa Films Award, Zafa Awards, Afro Hollywood Awards, Sim Awards, Wama Awards, the Kannywood MTN Awards, the Bond Awards, and many more. In 2006, he crossed over to feature in Nollywood movies and got a break in Izu Ojukwu's Sitanda, which fetched him the Best Upcoming Actor Award in the Africa Movie Academy Awards in 2007. He has appeared in more than 500 Hausa and 110 English movies of several genres, characters, and storylines. Over the years, Ali Nuhu has directed and produced numerous critically acclaimed blockbuster Hausa films such as Sai Wata Rana, Jinin Jikina, Zuri'a, Alaƙa, to mention but a few. His films often address social issues and tackle complex themes, showcasing his commitment to telling compelling stories that resonate with audiences. In 2019, the King of Kannywood celebrated his 20th anniversary in the entertainment industry. He has a bachelor degree of science in geography from the University of Jos and did National Youth Service Corps in Ibadan, Oyo State. He has attended numerous courses on filmmaking within and outside the African continent. Other institutions he attended include Asian Academy of Film and Television, Noida, Delhi, Transmedia Storytelling course at the School of Cinematic Arts of the University of Southern California, and acting for the camera in the Los Angeles-based Relatively Studios, among others. His impact on the Nigerian film industry is undeniable, as he has played a pivotal role in shaping its growth and development. His contributions to the industry have not only inspired a new generation of filmmakers, but have also helped to promote Nigerian culture and stories on a global stage. He has also mentored prominent actors, scriptwriters, directors, and producers. In 2018, he received an honorary doctorate in entrepreneurship and youth development from ISM Adonai American University, Benin Republic. Ali Nuhu is one of the most decorated actors in the record of Hausa cinema, and above all, he has regularly been featured among the top 10 of the 100 most influential men in Nigeria. Mr. Nuhu has been brand ambassador of various governmental and non-governmental campaigns and organizations including Globacom, Pepsi, Omo, Samsung, Moniepoint, Power Oil, Mustard, Suma Foods, and others. Beyond his artistic endeavors, Ali Nuhu has been actively involved in philanthropic initiatives and community engagement. His dedication to social causes and efforts to empower aspiring filmmakers reflect his deep-rooted commitment to making a positive impact beyond the realm of entertainment. And finally, we are confident that the Nigerian Film Corporation under Ali Nuhu's leadership will play a crucial role and accelerate growth and development of the Nigerian film industry in a most contemporary approach. Congratulations again to all of us as we celebrate the King of Kannywood's remarkable achievements and the positive impact he had brought to the industry. We are sure with his vision, leadership and passion for the development of the Nigerian cinema, Ali Nuhu is poised to take in the Nigerian Film Corporation to new heights that ensure a bright future for the industry and its countless talented practitioners. Thank